Ko kun san hanyoyi guda huɗu da suke hana 'yan mata samun mijin aure? Idan ba ku sani ba, to ku biyo mu. Za mu faɗa muku su da hanyoyin warware su.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a Soke Lefe TV.
Abu na farko, idan kuka ga mace ta cika mace, duk abin da ake fatan samu a jikin mace tana da shi, amma kuma ta gaza samun mijin aure, to akwai wasu dalilai. Abu na farko da ya kamata a fara bincikawa shine babu shafar aljanu. Abu na biyu shine rashin iya bambance kai tsakanin budurwa da matar aure. Abun nufi ta hanyar tafiya, shiga da kalami. Abu na uku, ƙunshe kai da hijabi dole ke ustaziya. Ba a ce ki shiga tsiraici ba, amma akwai wasu hanyoyi da za ki yi amfani da su. Akwai shiga da ba ta fitar da tsiraici amma tana ƙara wa mace kyau. Mafi yawan mazaje suna son su auri mace mai kyau, wasu suna da kyan amma shigarsu ta ɓata su. To ga hanyoyin warware wa'incan matsalolin na rashin samun miji. Su ma suna da yawa amma za mu faɗi guda huɗu. Na farko addu'a, ki ce Allah mijin aure nake nema. Nan ki yawaita faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil a safiya da maraice da niyyar samun mijin aure. Na biyu, ki guje wa shiga tsiraici da yawaita kwanciya da waƙa a kunnenki. Cire hotunan da suke manne a ɗakinki, ‘yar tsana ko tedi. Ki guje cire ɗankwali a ko'ina. Na uku, idan kika ga wanda kike so ki san dabarun da za ki sanar da shi ta hanyar kyautata mishi da gano abubuwan da yake so. Abu na huɗu, haƙuri da wanda Allah ya kawo matuƙar an yi addu'a. Kada ki ce sai lallai wanda yake so za ki aura, hakan na jawo daɗewa a gida ba a yi aure ba. Ki ce sai lallai wanda yake so za ki aura, hakan na jawo daɗewa a gida ba a yi aure ba. Biyo mu don jin wasu hanyoyin har ma da dabarun samun miji cikin sauƙi.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a Soke Lefe TV.